Ga mu nan mu fito ku.
To jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shirin ne da ke kawo muku ababe dangane da abin shafi siyasa, mulki, tsaro, kasuwanci da dai sauransu. Haka nan mukan gayyato 'yan siyasa ɗin karan kansu domin shigowa su ba da gudumawarsu dangane da abin da ya shafi wato ƙasa. Idan lokaci ya samu, mukan tsallaka ƙasashen ƙetare domin jiyo wainar da tukunyar dimokuraɗiyya take toyawa a wasu sassa na duniya, inda kuma shirin yakan bankaɗo wasu batutuwa da suka shafi gida Najeriya da siyasa domin gayyato masana daban-daban waɗanda suka haɗa da masana kan harkokin tsaro, tattalin arziki, masu sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum a cikin shirin. Yau ma kamar kullum, suna na Abdulfatah Hassan da zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba, inda a yau shirin ya karɓi bakoncin Dr. Bature Abdulaziz MON. Kamar yadda kuka sani, za mu tattauna da Dr. Bature ne ta wato manhajar Skype, wato manhajar zamani kenan, wanda yake ba da damar tattaunawa da wato bako a duk inda yake a faɗin duniya, wanda ko daga wace ƙasa kake a duniyan nan za mu iya wato tattaunawa da kai tare da ba da gudumawa. A halin yanzu dai Dr. Bature yana daga jihar Kano, mu kuma a nan a wato ɗakin shirye-shirye mu da ke nan birnin tarayya Abuja za mu tattauna tare da shi, inda a yau shirin namu zai duba ya ga wato an ware ranar kowace rana ita jiya, wato 14, a matsayin wato rana ne na matasa wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware, inda a halin yanzu yau za mu duba mu ga cewar mu duba matasa jiya da yau, mu duba matasa, suwaye matasa, wani irin gudumawa matasa suke bayarwa, wani irin gudumawa matasa suke bayarwa wajen tsaro, tattalin arziki da dai sauransu, wani irin rawa matasa suke takawa a siyasa. Shin idan aka ba wa matasa mukami suna taka rawar gani wanda suke kawo canje-canje? Shin a yanzu ya kamata ko ya kamata a ce gwamnati tana damawa da matasa, ta ba su wato mukamai a gwamnati domin wato a horar da su, kasancewar an ce matasa su ne kashin bayan kowace al'umma? Wannan haka yake. Shin matasanmu na arewa, musamman ma wato matasanmu na Najeriya, me muka tsaya muke, wani irin wato manufa muke da shi, wani irin sakamako muke ta gani suke ta fitowa da dai makamantansu? Da kuma za mu duba tattaunawa da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya yi tare da tsoffin shugabannin ƙasa na farar hula da mulkin soja. An hango tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a fadar shugaban ƙasa tun saukarsa. Wannan shine karon farko da shugaban ƙasa ya zo shi birnin tarayya Abuja ya shiga fadar gidan gwamnati. Sannan kuma akwai tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan, sannan kuma akwai irin su Yakubu Gowon da dai sauransu. Za mu je mu hutun takaitaccen lokaci, alabashi da muka da kuma shirin sai a dakace mu.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na siyasar ma yau, wanda ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mutum farkon shirin, kamar da na shaida muku cewar a yau mun karɓi bakoncin Dr. Bature Abdulaziz, wanda yake a wato a babban dan kasuwa ne, wanda yake kuma jigo ne, wanda yake kuma dattijo ne. Sun gajiya sun ga yau, ga kuma yau sun gajiya sun ga shekaran jiya, yau ma kuma gashi ana damawa da su. A tare da fatan yanzu bari mu waya tare da fatan cewar Allah dakta ko yana tare da mu a daidai lokaci. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am, to dakta, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai, Alhaji Abdul.
Na'am, to alhamdulillah. A dakta, yau maudu'in namu za mu tattauna, kamar da na shaida maka, za mu tattauna ne akan matasa, wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware rana ita jiya a matsayin rana ne na matasa. Idan muka kalli matasa a yau, ko dakta me zai iya cewa idan suka kalli lokacin da suka taso, lokacin da a wato a shekarunku, misali za ka ɗauke shekarunku lokacin da kuke matasa, idan ku kwatanta da matasan yanzu, ya kuke kallon matasa jiya da yau, musamman ma a Najeriya?
Rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ba shakka matasa a yau na Najeriya sai mai musu addu'ar Allah ya musu albarka, kuma mai musu addu'ar Allah ya sa suna matsayin su matasa har su kai matsayin su na dattawa, dattawan shekaru, dattawan gidajensu, jihohinsu, Najeriya gaba ɗaya.
Na'am.
Babu shakka rana da ɗinkin duniya ta ware rana ce sau da yawa za ka ga sun ce sun ƙirƙiri abu, amma abin yana da asali. Ko gajeren asali ka ɗauka, a misali a ɓangaren musulmi.
Na'am. To a lallai akwai matsala na tangarɗan wato na'ura kenan, wanda a wato na'urar dakta ta ɗan samu tangarɗa. Masu kallon mu, tare da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu akan tashar mu ta wato Kaftan TV Hausa domin ci gaba da sauraron bayani daga wajen dakta, inda yake mana shimfiɗa dangane da matasa jiya da yau. Tare da fatan dakta yana tare da wannan lokaci. Na'am, assalamu alaikum. To ha yanzu dai dakta bai samu daman shigowa ba a kasancewar yana fama da matsala tangarɗa na'ura, amma dai daktan da zaran ya zo shi. Na'am, to muna tare da kai.
Ko in koma baya, kana na yi bayani baka ji ba ko?
Eh, lalle za mu so ka koma baya.
A wato ita duniya tun farkonta ga baki ɗayanta da matasa ta fara. Amma ba zan ɗauki gajeren misali. A gajeren misalin nan da zan ɗauka daga ɓangaren Kiristanci, daga ɓangaren Islamic. Annabi Isa alaihi salam.
Na'am.
Ya tun ma yana jariri har ya zo ya zama ko matashin. Har kuma yana kan ganiyarsa shekara 30 da kaɗan, a kan ya zo ya kawo duniya maslaha, ya kawo duniya tsari da rayuwa ta addini. A taƙaice lokacinsa ya cin masa, kaga yana matashi. Mu taho kan namu annabin tsira da aminci Allah sabbata a gare shi.
Amin.
Shi ma kusan yana matashi tun da shekara 40, kuma kafin shekara 40 din ya ta gwada abubuwan da ba wanda ya taɓa gwada irinsa a rayuwa. Sannan kuma nauyi hau kansa na annabta yana shekara 40. Kaga ɗan shekara 40 ma za a ce man matashi. Kuma ya zo ya sami abokai da kuma matasan da suka taso a cikinsu. A taƙaice da Kiristancin da Islama zuwa yanzu matsayinsu da kake gani, wato da manyan suka kau, to matasa ne suke tafa da shi, aka taho da shi, aka taho da shi har zuwa yau. To mu dawo Najeriya, matasa mu ba a hankali, mu kaucewa rububin shaiɗan, mu kaucewa koyarwar shaiɗan, Mu kaucewa abin da zai sa mu yanka wuyanmu da kanmu. Ni kam yanzu na tashi daga cikin matasa, amma matasa, mu kaucewa abin da zai zama mu yanka wuyanmu da kanmu, ko a'a, da muke tunani za ta zama a gaba yadda muke so ta zama Najeriya. To mu kaucewa mutanen da suke so su yi ƙoƙarin su sa mu jagula ta, mu hargitsa ta. Koyaushe ina faɗa a program ɗina, gaskiya mu yanzu akan hanya muke, kuma hanyar nan da muke a in mun tafi muna nan ma gashi matasan ane da su, balle ko mu tafi mu ba su waje. To kullum muka ce matasa, kamar mu da mai gabatarwa ya tashi zuga ni sai ce na ga shekaran jiya, na ga jiya, na ga yau. To shekaran jiya a ido muka sa ana yi, jiya ne muke aka yi da mu, kawai dai mun san labarin shekaran jiya kaɗan abin da ya samu, kuma muka zo yanzu ake yi da mu a jiya, kuma gashi yau ana yi da mu, alhamdulillah. Kaga kenan duk mutumin da ka sani iyakacinsa ya ga wannan generation ɗin guda uku, ya ga shekaran jiya, ya ga jiya, ya ga yau. Za ka gani ba wani ikon Allah ba, gobe kuma ba tasa ba ce. Saboda haka matasa, gobe ina nufin ba jimawa kaɗan, za ka ga masu manyan shekaru sun kau sun ba ku waje, kuma insha Allahu rabbi wannan lokaci na tafiya. Mu kaucewa mutanen da suke su hatsabibai ne, ‘yan a fasa a fasa kowa ya raba. Kun ga Najeriya nan tamu, in muka yi kuskuren da muka kawo mata rikicewa, muka kawo mata hargitsewa, kullum ina faɗa a program ɗina, mu kusan miliyan 220 ne. To ka duba ka gani, in ka duba kusan duk Afirka a taƙaice, inda za a raba kowace ƙasa mutum miliyan goma goma, sai fa an kasa, sai fa an raba ƙasa wajen 20 kusan da huɗu. Ƙasashe 20 da miliyan goma goma. In ko miliyan 5 za a raba, to a taƙaice wata ƙasar ma, tunda mu 50 da wani abu ne Afirka. To ko biyar biyar ka raba ƙasa, babu inda za a sa su. Mu kiyaye kar mu sa kanmu abin da zai zama da mun sani. Kar a zo ana rigima kan cewar wani abu ya takura. Takura wannan takurawa ce ta shafi duniya ga baki ɗaya. Takura ce ta shafi duniya ga baki ɗaya. To mu matasa ko matasa ya zama na sai ake samun waɗansu da suke ba su da aiki sai farfaganda. Farfagandan nan tasu a wata daga 'yan siyasa ne da sun yi sun yi su samu dama ba su samu ba. Wa'yansu kuma mulki suka nema a gwamnatin da take kai. Mu kowace gwamnati tamu ce, kowace gwamnati ta zo ta kafa gwamnati tamu ce. Mu dai Patriotic Elders, ƙasar mu Najeriya ta zauna lafiya, mu manufar mu kenan. Waɗansu mukami suka nema a gwamnati ba su samu ba, za ka ji sun je suna kunna wutar fitina, suna kunna wutar fitina. Kuma da yawa waɗansu an ba su mukamin sun kasa, an kore su, amma sai su je su dinga kunna wutar fitina, su je su karanto wa wani hadisin turmi na shaidan fa, amma su je su karanto matasa wata huɗuba ta shaidan ba, amma ba ta gaske ba. Su zo suna bayani, kai da kake matashi baka san yau ba, baka san duniya halin da take ciki ba, sai ka ɗauki wannan wa'azi nasu ka ɗauka shi ne. Kullum ina faɗa a program ɗin nan nawa, kullum ina faɗa a program ɗin nan nawa, waɗannan waɗanda suke wa waɗansu tushen ma daga wajen ƙasa yake, waɗansu kuma kamar yadda na faɗa, 'yan na faɗa, mutane ne manyan 'yan boko da ake ganin in an jefa wani fashin baki a wurinsu za su kawo zance mai maslaha, amma sai su kawo zance saɓanin mai maslaha. Idan mai ilimi, manya-manyan masu ilimin nan da ake jefa musu fashin baki, inda za su ɗauko bulala suna zuba shugaban ƙasa ta gaske, ai ba laifi ba ne. Amma ba firgita jama'a da yamutsa ƙasa da hargitsa ƙasa, maimakon a gaya shugabanni gaskiya, A ci gaba da gaya musu gaskiya, a ci gaba da gaya musu gaskiya, har tilas gaskiyar ta aikinta. Ko kuma irin wa'annan da suke barada su ce za mu shirya zanga-zanga, amma ta lumana, ta ruwan sanyi. Saboda haka za ka ga idan gwamnati ta ba su dama su yi, to akwai miyagu a laɓe waɗanda za su suke yan hadisin turmi na Iblis da nake faɗa da yan hudubar na Iblis da nake faɗa, yan hudubar suna laɓe, suna ta tunzura yara a rediyo, a jaridu, a talabijin, a wannan midiyan nan tasu mai saurin yaɗa fitintunu. To wallahi tallahi, mai hankali, mai hankali, Najeriya nan ita ce tamu. Mutane waɗansu da a yi haƙuri 'yan jaridu, waɗansu kaɗan 'yan jarida, musamman waɗanda suke aiki a kafafen yada labarai na waje, in kun ji zance ya yi baƙi da yawa ko ya yi muni da yawa, ku gyara shi yadda za a gyara a ƙasa, amma kada a sake shi yadda zai zama fitina a ƙasa, ya zama hargitsi a ƙasa. Kuma ku ba da taku gudunmawar. Mu muna ɗaukar 'yan jaridu ga baki ɗayansu, muna ɗaukar su wato su ne wata fitila, su ne wani haske, su ne wani wato duk duhun da kuke ciki, ɗan jarida shi zai haska muku duhu, a shi zai haska muku fitila, fita daga cikin duhu. To wajen haska fitilar nan ana samun sama da 95 aikin suke tsakaninsu da Allah da ƙasarsu, amma ana samun kaɗan, kashi 2 ko kashi 3, idan suna zance da wayansu manya-manyan masu ilimi, sai ga kamar suna da haɗin gwiwa da turawan da suke sa su su zo su yi wannan bayani. A wannan zanga-zangar na tabbata an ce an kama mutane kusan guda 7, ainihin 'yan ƙasashen waje. A ta wajensu magana tuta ta fito, ta wajensu yadda ake ma riƙe tuta a hannu ta yi fila-fila a ganta sosai. An ce an kama wani, shi ma bature ne. To su ma kansu wayannan turawan ai na Poland ne, turawa ne su ma talaka. Akwai turawa na gaske da suke sawo su a ba da kuɗi ko nawa ne yadda za a zo a hargitsa ƙasar wayansu. Ina ji a labarai ko na gani a jarida kan cewar wato ma'aikatar tsaro ta ƙasa ta daƙile kuɗaɗe daban-daban daban-daban daban wanda aka sawo su daga waje don a zo a tada fitina da rigima a Najeriya. To addu'a da musulmi suke kullum, addu'a da kiristan na gaske suke yi kullum, ya sa ko an naɗo wata fitina sai kaga Allah ya warware ta. Muna yi wa Allah godiya kan haka. Bari da dai kan matasa. Matasa, ku kula da
To masu kallon mu, shirin na siyasar mu yau kenan da yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa, daga nan babban birnin tarayya Abuja, inda muke tare da Dr. Bature Abdulaziz MON, wanda yake shine shugaban ƙungiyar nan ta Patriotic Elders wato Forum, inda dai muke tattauna da shi dangane da abin shafi wato matasa jiya da yau, wanda gashi wato sadarwar tasa ta dan samu wato tangarda. Bari mu je gare shi, wala Allah ko ya sake dawowa karo na biyu. Assalamu alaikum warahmatullah. To tare da fatan dakta yana tare da mu. To a wannan haka yake, za mu dai mu ƙara waiwaitan dakta. Kun dai ji abin da dakta ya faro dangane. Na'am, to muna tare da kai, bismillah. Na'am.
Ku sa ƙasar ku a zuciyarku. Ku sa Allah da Annabi, ku sa ƙasar ku a zuciyarku. Idan kuka yi haka, ko za ku ci riba abin gobe in Allah ya kawo mu. Ku rabu da wayannan hudubobi na shaiɗan. Duk ƙasar da kuka sani, asalinta matasan ne suka gina, amma ƙasashen da matasa suka gina kuma su suke kunno wuta su rusa ƙasashen waɗansu, musamman na Afirka. An rusa ƙasashe da dama, kullum sai mun faɗa a program ɗin nan. Kan mu yadda matasa a yi amfani da mu, kan mu yadda matasa a ɗauki maganan nan da ake cewa da rabo gwara warwasu. Warwasu Abinda mutum 500 za su samu, wallahi malam, ka sa shawar wasu ko 50 ba za su samu ba. Amma idan aka haƙuri aka bi layi, sama da mutum 500 ɗin kowa sai ya samu.
Insha Allah.
Kuma matasa, kar ku yi wa su, kar ku yi wa rayuwar ku, ku bari ku bi layi, layi yana zuwa kanku. Ko dai ku dinga faɗar gaskiya. In abu yayi zafi irin wannan zanga-zanga ta kwanciyar hankali ta lumana, a tabbata an shirya ta, a shirya ta kuma yanzu ya zama tare da haɗin kan jami'an tsaro yadda za su iya control ɗinta. Amma idan aka shirya zanga-zangar da ba za a iya control ɗinta ba, wato tana zama haɗari a kowace ƙasa a duniya. Kowaye kai ka laɓe a bayan wannan zanga-zanga, kowaye kai ka laɓe a halin wannan kunci da ake ciki, wallahi tallahi, wallahi tallahi, duk wanda kake tsammanin za ka kawo kuncin sai dai ya ci gaba, amma ba a ci baya ba. Saboda haka ina matasa a musamman namu na Najeriya, ina kiran ku mu yi karatun ta nutsu, mu yi aiki da hankali. Matasa ba irin na da ba ne yanzu, da yawan suna da ilimi, to mu yi aiki da ilimi. Kuma mu iyayen yara ya kamata a ce musamman namu nan arewa, ya za a yi kullum kana sanin me ɗanka yake ciki, me motsinsa, in ya ce me take ciki, me motsinta, kai ya zama kana ba ɗanka tarbiyya. Waɗansu shaidanu suna jansa gefe, suna bashi lacca ta minti 30, suna rushe maka ainihin tarbiyyar da ka bashi tun tsawon rayuwarsa ta shekara 30. Mu ma iyaye sai mun yi da gaske, mun sa hankalinmu don mu taimaka matasa su cimma wannan buri nasu. Kuma in Allah ya so ya yarda, a kwaɗayi irin namu, duk da tafiyar mu ta riga ta kai inda ta kai, amma muna kwaɗayin muna da rai mu ga matasa su ma sun taka irin rawar da za ta taka a muna da za su taka. Muna taya su da addu'a, kuma muna taya su da fata na gari. Allah ya kai mu irin wayannan lokuta. Amma matasa, ranar ku ce yau, ranar ku ce wacce Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware muku ta musamman. Muna wa Majalisar Ɗinkin Duniya godiya, amma kaji mun fara godiya.
Na'am, to dakta, bari in yi wani karambani in ari bakin su matasa in ci musu albasa. Na'am, dakta, na ce bari mu waiwaya baya shekaru 50 ko kuma shekara 60 daga cikin shekarunka, bari mu ɗauke su sai mu koma baya. Lokacin da kuke misali, idan aka ɗauki waɗannan shekaru aka cire waɗannan shekaru, misali aka cire shekara 50, domin na kamar na faɗa tun farko na ce karambani zan yi, zan ari bakin su matasa ne da masu kallo, a domin hakan shi zai ba mu daman wato a samun wani sauyi na tunani a wajen su matasan, musamman ma masu kallon mu da masu bibiyan mu a shafukan mu na sada zumunta. Dakta, idan muka kalli shekaru 50 ko kuma shekaru 60 a bayan shekarunku, wani irin tunani da wani irin hoɓɓasawa, wani irin tunani da kuma irin wato a tarbiyya da kuka samu? Domin dakta, yadda aka buga misali da kai a ɓangaren matasa, lalle hakika za a amfanu da yawan gaske saboda irin nasarori da ka cimma na cikin gida, na jiha da kuma na wajen ƙasar nan. Bari mu kalli shekaru 60 baya na dakta, me zai iya faɗa irin game da tunanin matasa na wancan shekaru ɗin da kuma irin tunaninsu da yanayinsu da kuma al'amuransu a wancan lokacin?
To, ina gaida matasa kuma ina gode wa matasa na yanzu da na da.
Na'am.
A gaskiya a iyaye tsofaffi, kowa yana kula da yaronsa me yake ciki, me yake ciki. Kuma na tabbata har yanzu ma akwai matasan da iyayensu sun sa hankali a kansu. Idan ka haɗa matasa na da da na yanzu, akwai ɗan bambanci. Domin kullum ƙasar shiga take yi a wani matsaya inda ba mu sanya za mu fita ban ba Allah ba. Abin da nake nufi a nan shine, kaga a da shekara 30 baya ko shekara da ta wuce, ko shekara ma 20 baya da ta wuce, ko ƙaƙa doka da oda, amma ina ba da haƙuri duk wanda ya ji zancen nan ya taɓa shi, ko ƙaƙa doka da oda tana aiki. Amma a halin yanzu doka da oda Abin kullum sai ƙara su kurkucewa yake. Su kurkucewar doka da oda ɗin nan shi ya jawo gaba ɗaya abin ya zama ya hargitse, ya rikice, saboda ba doka ba oda. Za ka ga mutum ya yi ta'annaci, ya yi ɓanna, amma sai ka gan shi gobe an gan shi. Za a gan shi mutum ya hau dukiyar ƙasa, amma gobe jibi sai ka gan shi an gan shi. Za a ga mutum ya ci amanar ƙasa, amma sai ka ga gobe jibi an gan shi. Za ka ga mutum ya aikata laifuffuka irin wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ɗin nan take cewa haram ne ka aikata, amma idan aka aikata sai ga gobe an ga mutum. Tilas idan muna so mu dawo, ko su kansu matasa in goben su tana so ta kyau, ina roƙon magabata
To Na'am.
cewar Wato yara ne suka shigo nake ɗan da su.
Na'am.
Ina roƙon magabata, wato in za a yi wani gyara a constitution, duk aiki wa Najeriya ta dawo daidai, wallahi Allah ba za ta dawo daidai ba.
Tofa.
In ana son Najeriya ta ƙara dawowa daidai, sai doka da oda, doka da oda a ainihin suna aikinsu, ko da ba 100% ba, amma doka da oda ta yanzu ta yi sako-sako. Wannan doka da oda kuma ba za ta bari komai ya tafi daidai ba. Inda ne da ka ne inda ne shugaban ƙasa, inda ne shugaban ƙasa, in za a sake wani zaɓe, idan ina son in koma, sai an yi ƙuri'ar jan ra'ayi na ƙasa ga baki ɗaya. Wato irin cewar mutane suna koke-koke a wa gyaran doka da oda gyara, sun yarda a me ra'ayinsu mutanen ƙasa, me ra'ayinsu mutanen ƙasa, me ra'ayinsu mutanen ƙasa, sun ba da goyon bayan a constitution ɗinmu mu yi gyara akan doka da oda. Duk wannan rigingimin da kake ji, duk wannan sukurkucewar Najeriya da kake ji, duk wannan kaji an ce wa waɗansu suna faɗa nan, waɗansu suna faɗa nan, waɗansu suna huda abin mai, waɗansu suna me, waɗansu suna hargitsa ƙasa, doka da oda ce ba ta da ƙarfi. Ka duba watan nan namu wanda suka kewaye mu, ƙananan ƙasashe ne.
Na'am.
Akwai haƙuri 'yan Benin, ku yi haƙuri 'yan Cameroon, ku yi haƙuri 'yan Chad, ku yi haƙuri 'yan Niger. Kullum na ba da misali da ku, ba wai dan na rena ku ba, a'a, dan ko kaka doka da oda a can, ko kaka doka da oda a can tana aiki.
Gaskiya ne.
To tilas ya zama na cewar a constitution din mun za a gyara a yanzu, ba doka da oda ce babu ba, akwai, amma ba sa aiki. Idan suna aiki, kaji na gaya maka, Allah wallahi kaji na gaya ma, a shekara 2 sai Najeriya ta tarar da ƙasar Turai da yawa wacce take mun zo mun wuce su. Amma abin da nake so na ƙara gaya mutane, kar ku ji na mai da ku baya a wannan zance. Ko da lokaci in muna kwatance, duk ɗan Najeriya ya tashi kwatance da ƙasar Turai ko sasai da wata ƙasa, to in ta Afirka ce aka ce ta bi mu, doka da oda ce ta sa ta bi mu tsari. Idan kwa ta Turai ce, wannan kwamacalar da ake yi a nan a Najeriya yanzu, ai a Turai an yi ninkin ta tafi 100. Su ma Turawan kansu da kake ganin su, ai bayan yaƙin duniya na biyu ne ma suka fara zama, in ka gansu zaka ce Turawa, amma irin wannan hargitsin hargitsawa haka suke bayan yaƙin duniya na biyu. Sannan kowace ƙasa suka ɗora ƙasarsu akan constitution wanda zai zama na cewar kowa zai je gida ya bacci, kowa ya san in ya taɓa doka, doka za ta taɓa shi. Amma idan ya zama na cewar kai yau ka fara, kana ganin wa'anda suka fara tun farkon farawa, sai da suka gama hargitsinsu suka zama daidai, sai da suka gama hargitsinsu suka zama daidai, sannan ku kuma suka zo suke ziga ku kar kuma ku zama kamar su. To a nan da Allah kar ku ce na kawo zancen da baya cikin nan. So da yawa an aka yi aure, za ka ji mace abin da ake bata a gidanta na aure bai fice ₦500 ba kullum, amma za ta zo ta samu wacce ake ba 2,000, Nawa ake baki ku kuɗin cefane? Ce 2,000. Ce a ai ni ba zan yarda da wannan ba, ai reni ne. To mugunta take mata. Ita a can 500 take haƙuri da shi, gidanta yake zaune lafiya. Amma ke ta zo tana zuga ki a ki fita dan 2,000 ta miki kaɗan. Haka rayuwar Najeriya take. Rayuwar maƙotan nan namu bata ma kai 500 biyar ɗin ba abin da take. Mu kuma rayuwar mu a yanzu ta wuce 2,000 biyun, amma kullum gani muke ta yi kaɗan, sai an wargaza an hargiza. Ba shakka an sami feluwa ta gudanarwa daga wajen ƙasa. To amma me ya kamata mu yi mu 'yan ƙasa? Mu ta tunanin ta ina za mu ba da gudunmawa, ta ina za mu taimaka, amma ba a zugo mu taho duk inda muka san an aje wani abu na arziki a zo a faɗa shi da rububi ba. In ƙasar ta zama haka, to ku kanku matasan ma gobe sai abin da Allah ya yi.
To wannan haka yake, Dakta, muna godiya ƙwarai da gaske. Ba ga ɓangaren matasa kuma, bari mu dawo mu kalli ababe da suke faruwa a nan gida Najeriya, musamman ma yankin arewa, wato a yankin arewacin ƙasar nan, wanda ana ganin cewar akwai ababe da yawan gaske wanda an tafi an bar arewacin a arewan nan a baya, wanda da arewan nan ita ce kan gaba wajen da kusan kuɗin arewan, auduga, su gyada, abubuwa dai da aka yi ta noma da shi kusa aka gina ƙasar nan. Domin ko da abin da ita Najeriya take dogaro da kai na shi man fetur, wato ana ganin cewar da kuɗin gyaɗa ne da auduga aka gina waɗannan matatun mai ɗin na Najeriya wanda ake tunƙaho da shi a yau. Zuwa yanzu arewa sai koma baya ake samu, musamman ma ganin cewar yadda aka cusa wa mutane wato siyasa, aka karkatar da hankalin kowa ya koma siyasa, wanda siyasan nan kuma da yawan gaske za a ga cewar matasa sun rungumi siyasan nan ka'in da na'in, wanda su ko da ubangida ne ko wanne shi ma da ya samu kasuwa ya dan fara shi kenan ce zai shiga siyasa da dai makamantansu. Ga tsaro, ga ba noma, ga bana ana ne ana fama da fari, babu ruwa. Ban san ko yankin gonan Dakta, wannan tafkekiyar gonan nan, ko ita ma tana fama da matsalar rashin ruwa, domin na san Dakta manomi ne babba, domin ko ni shaida ne, ganau ne, na ji kuma a jikina a wannan lokacin. Dakta, bari mu je gare ka.
To, bismillah. Babu shakka matasanmu na arewa mun tsinci kanmu a wani yanayi da ina ga sai dai kawai mu duka da mu da su mu dinga inna ilaihi raji'un. Yanzu muka gama magana akan wancan zance na baya. Ai abin da ya kawo tarbiyya ce ta fita daga hannun iyayen 'ya'ya. Laifin na iyayen 'ya'yan ne, kuma da zamani ya kawo siyasa, tarbiyya sai ta koma yanzu ta 'ya'yan mutane, ta koma hannun 'yan siyasa. Abin da yaro zaka ce yi a gida, in ya fita waje, in mai harkar siyasa ne, abin da aka faɗa a siyasa sai ga shi ya fi aiki da shi. Saboda haka ina kira 'yan siyasan nan ba wasu ba ne, mu ne gabaki ɗaya. Da dai ni ɗan siyasar rayuwa ne, ba ɗan siyasar fati ba ne, ban da fati, amma ni ɗan siyasar rayuwa ne. Wato ku 'yan siyasa ko mu 'yan siyasa fati da 'yan siyasar rayuwa, mu koma arewan nan tamu yadda take zamewa, take gocewa, kuma shauran maƙotanmu kullum kullum shauran maƙotanmu so suke su daɗe daga jikinmu su ban mu. Wallahi Allah, muna da wani dafa wani da ya ɗora min layi na almajirai mata da maza, ƙananan yara. Alhaji, layin nan har da dai a abin waya ne, in ka ga layin nan malam zai baka. Kuma magana ce cikin magana, ya kamata da 'yan siyasa da masu arziki na arewacin Najeriya da malamai, na ban manyan a baya, da malamai, ya kamata mu samu wani lokaci da za mu dinga zama muna gaya kanmu gaskiya. In na ce 'yan siyasa, da wanda ba su ci zaɓe ba, da wanda suka ci zaɓe, da malamai, da mu ainihin masu harkokin kamfani ne, kasuwanci ne, mu dinga zama mu ga ta ina za mu tallafawa rayuwa arewa. Amma rayuwa arewa kullum zamiya take, kuma wallahi Tallahi wallahi mutanen da suke so sai sun raba Najeriya suna nan suna amfani da wannan dama. Ko mun shirya ko mu shirya ba, wallahi wata ran mutum sai ya ji abin da zai bashi mamaki. To kafin mu kai wannan matsayar da za a ba mu mamaki ko mu ba wa kanmu mamaki, ya kamata mu zauna mu ga ta ina ya kamata. In wani ƙwarya-ƙwaryan constitution za mu yi doka da oda, in wani ƙwarya-ƙwaryan constitution za mu yi na doka da gwamnatin arewa, to mu yi wani constitution ba wanda zai karo da na ƙasa. A rayuwar arewa a cikin wannan constitution, rayuwar arewa yadda zai zama na kowane gwamna a gwamna 19 nan sai ya yarda, eh lalle in ba haka muka yi ba, arewa mu ta kama ba mu ta hau gangara, ba mu san sanda za ta tsaya ba. Muna son ga arewa mu kafin ta faɗa rami, a nemo yadda za a yi a tsaye da ita kafin ta faɗa rami. Saboda haka a yi wani rubutu wanda gaba ɗaya gwamnonin arewa sun yarda da shi, sarakunan arewa sun yarda da shi, malamai, 'yan siyasa, mun 'yan kasuwa, ya zama na cewar kowa ya yi abin da ba daidai ba, ya kamata a yi masa abin da ya kamata a yi masa. Saboda me? Saboda mu zauna ba mu da masu faɗa a ji, mu zauna saboda ba masu faɗa a ji.
Na'am.
Saboda ba masu faɗa a ji. A barkate ko kuma zama kullum sai dai mu koka mu ce ai abu kaza, kullum kuka, kullum kullum ba.
Na'am.
Kuka, to kukan nan da ake ba zai fitar da mu, babu inda zai kai mu.
Na'am.
Babu inda zai kai mu sai mun fito mun yi aiki da ƙwarewa da ilimi da gogewa da arziki da sanin ciwon kai da sanin ciwon ƙasa. Kuma ni inda a ce wani ne ni ko ni ne shugaban gwamnonin arewa, na kira gwamnoni mun zauna da su cewar jama'a, kishin ƙasa fa ya suɓuce daga tunanin 'yan arewacin Najeriya. Su ba ruwansu ba, ba san me ƙasa ba, ba san me kishin ƙasa ba, ba san doka da oda ba. Mu ware wani subject da zai taimaki mutanen da za su zo a gaba, ba mu ba. Ya zama na cewar a primary ba wai a ce ai dama akwai, ai dama babu, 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 sai ka ji an da ka ce ka gyara shi, ai dama muna da shi. Ƙarya ne wanda zai ce ana da shi, babu shi. A rubuta, a samu mutane ƙwararru wajen abin da ake nufi, me ake nufi kishin ƙasa. Ba sai an yi dogon rubutu ba, ba sai an dogon rubutu ba. Program ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, yara a firamare ko da minti 2 kullum sai an karanta musu wannan. An wa yaro tambaya ma me ake nufi da ƙasa, me ake nufi da kishin ƙasa, me ɗan ƙasa ya kamata ya zama, me ɗan ƙasa zai wa kansa, ko da minti 1 a taimaki yaran da suke tasowa. Ya zama na cewar mu tun da kishin ƙasar ya simce daga wajenmu sai kaɗan daga cikinmu, to mu daso sabon kishin ƙasa. Na tabbata in kana ba yaro wannan darasi tun daga primary 1 zuwa primary 7, ko kuma yadda ake ba da ita 6 ne, to secondary yaro shiga haka, to ka dasa fa duk abin da kake so ka dasa a ƙwaƙwalwarsa. Bayan duniya, yaƙin duniya ne, ai abin da Turawa suka yi kenan, suka sa suka tashi daga inda aka san su a da, suka dawo yadda kake ganin su a yanzu.
A yanzu.
Amma ba yadda za a kullum cozarta ƙasarsu, kullum wulaƙanta ƙasarku. Duk yaro ƙarami bai san komai ba sai zagin ƙasarsu, sai tozarta ƙasarsu, sai zagin shugabanni, in na ɓangarensa ne, in na ba na ɓangarensa ba ne, ta zagin su. In aka ce shugaba, shugaba ne, daga ɓangaren ku ya fito, daga ɓangaren ku ba, daga ɓangaren ku ya fito ba, daga ɓangaren addinin ku ya fito ba, daga ɓangaren addinin ku ya fito ba. Ku dai naku in za ku zaɓa, in son samu ne ku zaɓi naku, in son samu ne ku zaɓi naku. Amma idan wani ya zo dan ba naku ba, kar ku ce wannan ita ce ƙofar ta da rigima, ita ce ƙofar ta da fitina. Ina kiran ku matasa, lalle wannan shawara ce nake bayarwa a dan future ta matasa. Mu kan Ai mun ci rabonmu, alhamdulillah, sai tafiya kuma. Saboda haka wannan shawara ce muke bayarwa, kuma ga shugabannin ƙasa muke ba da shawara da shugabannin ƙasa, kada a dinga toshewa matasa ƙofa. Ya zama na cewa kowace gwamnati ta zo ta zama tana da majalisar matasa, tana da majalisar matasa, ba wai majalisa ta Abuja ba. Majalisa kowa yana jiharsa. Radda shugaban ƙasa yake son ganin su, kawai ce to muna son mu zauna, ko kuma muna da lokacin zama don kaza ga watan kaza. Majalisar matasa, majalisar ainihin malamai na addini, kowane addini, majalisar ainihin ta masu masana'antu, majalisa ainihin ta 'yan kasuwa. Ya zama shugaban ƙasa ta majalisa ta manoma, na ba manyan a baya. Ya zama na cewa a kowanne suna da majalisa da suke ganawa da shugaban ƙasa kai tsaye. Amma shugaban ƙasa yana ofis kawai ce a je a yi kaza, a je a yi kaza, a je a yi kaza, duk yadda ake nufin abin zai tafi, baya tafiya. Ba haka yake, ba haka yake tafiya ba. Ina ba shugabanni shawara. Wannan shawara da nake bayarwa, ina bayar da ita tsakanina da Allah da ƙasata, tunda ni ne shugaban Patriotic Elders Peace Network, Peace and Justice. Kwarai da gaske, shakka babu za mu ko ci gaba da ba da shawara, ko a ji ko kar a ji.
Na'am, to dakta, muna godiya ƙwarai da gaske. Kafin mu je mu numfasa, bari mu leƙa mu ga wato fadar gwamnatin tarayya. Jiya, a jiya Talata kenan, aka yi taron na wato majalisar magabata ta ƙasa ta Najeriya, inda suka jaddada amincewarsu ga salon shugabancin ƙasa, wato Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, 'yan kwanaki bayan zanga-zangar ƙin jinin gwamnati da aka yi a faɗin ƙasar nan, inda sun tattauna batutuwa da dama wanda suka mai da hankali dangane da abin shafi wato tsaro, tattalin arziki, yunwa da dai sauransu. Dakta, na san cewar ka bibiyi wannan zama da aka yi domin kasancewar wato masoyinka kuma amininka, tsohon shugaban kasa wato Muhammadu Buhari, wanda kuma an gan shi shi ma a wannan waje, wanda shine karan farko da ya halarci wannan, ya zo shi birnin tarayya Abuja, har kuma ya je shi fadar wato a gwamnatin ƙasar nan. An ga kuma wato fiskan a Goodluck Ebele Jonathan, sannan a shi da ba wato a shi Obasanjo bai halarci wannan zama ba. Hakanan kuma da gwamnoni da ministoci da dai wasu masu faɗaji, duk dai jiya sun haɗu sun wato goyi bayan ƙudurin shi wannan, amma dai sun yi tattauna akan batutuwa suka shafi tsaro da yunwa da dai makamantansu. Dakta, wani tsokaci za ka yi akan wannan majalisar magabata da suka yi zama jiya tare da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a nan birnin tarayya Abuja?
To, farko ina gode wa Allah, kuma ina gode wa ƙasarmu Najeriya da za ka ga duk sanda ka kirawo magabata kamar kira shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu yayi, za ka ga haƙiƙa sun amsa kira. Duk wanda ka ga a cikinsu bai amsa kira ba, to mai nufaƙa ne a cikinsa, mai nufaƙa ne a wato wanda duka ga ba, tunda ƙasa ce free country, ba a zagin su, ba a dukan su, ba a matsa musu, ana girmama su. Za ka ga Najeriya ce in ta tashi wani taro, yanzu shi sun da yake mulki sai kira shugabanni huɗu, duk da shi na biyar, ana nuna wa duniya, amma sannan zuciyar kowa daidai take. Amma wanda bai zo ba, shi da yake akwai matsala a zuciyarsa, wata matsalar ma in ta taso ta ƙarƙashin ƙasa, inda za a bi ta sai an ga waɗanda suka ƙi zuwa suna cikinta. Saboda haka a nan ni na ga yadda abin da Ahmad Bola na shugaban ƙasa ya yi, na ga cancantarsa, kuma na ga ƙwarewarsa, na ga kishinsa da Najeriya da 'yan Najeriya. Saboda me? Saboda idan ka ɗauki kaya a kanka, ka ji kayan nan ya kama ka, ka rasa yadda za ka yi, nauyi ya danne ka. Ai idan ka kirawo abokan shawara su nuna ma yadda za ka ji sauƙin nauyin kayan nan, ko yadda za ka ji sauƙin nauyin jama'a. Za ka ji sauƙin nauyin jama'a. To ai ba laifi ba ne. Ai ba laifi.
Kwarai da gaske. To lallai.
Ai ba laifi ba ne. Shi da ya su zo, shi da ya kira su su zo, wato za tabbata za a samu shawarwari da za a ƙare da su. Na tabbata za su samu shawarwari da za a ƙare da shi, kuma shawarwarin nan na tabbata take za su fara aiki, domin wa'anda suka zo shugaban ƙasa su wannan zuciyarsu ɗaya kuma zuciyarsu mai kyau ce. Shakka babu, na tabbata da suka zo suka amsa kira zuciyarsu mai kyau ce, kuma na tabbata za su ba da shawarwari wanda insha Allahu rabbi su ma suna daga cikin mafita, domin ana ta kiran mutane iri daban-daban daban, amma ba a kira shugabanni ba, wanda su a cikinsu wani ya kusa ganin shekaran jiya, tunda mulkin Buhari ya wani abu a ya kusa ganin shekaran jiya.
Gaskiya.
Tunda sanda ya karɓi mulki Peugeot fa 5,000 ake sai da ita, ₦5,000.
Wai?
Shekaran jiya kenan.
Lallai kam.
Misali. Idan ma kana ka sai da dubu biyar.
A lallai ka Alhaji, ina ba ina nan in sai kaman guda.
Saboda tabbata za su ƙare shi da abubuwa da yawa: fuskar ilimi, fuskar lafiya, fuskar aikin gona, fuskar siyasa, fuskar ma hargitsin Najeriya, ya za a fuskance shi. Ai ya kira mutane ƙwararru, salihai, na kirki, kuma na tabbata za su gaya maka gaskiya. In bai bi gaskiyan nan ba shugaban ƙasa, to laifinsa ne. Amma lalle in dai zai bi shawarorinsu, na tabbata insha Allahu rabbi za a sami sauƙi da sassauci. Na'am.
Na'am, to wannan haka yake dakta, muna godiya ƙwarai da gaske. Bari mu dubi ɓangaren abin da ya shafi tattalin arziki, musamman abin da ya shafi harkar noma, kasancewar wato a kai gwani ne a wannan fage. A za mu kalli cewar bana, kamar yadda masana hasashen yanayi suka fitar da wato a alƙaluma su nuna cewar za a samu ambaliyar ruwa a wasu jihohin ƙasar nan tun farkon damunan bana, kuma mun ga wasu jihohi haka din yana faruwa, domin an samu yankewar wato hanya tsakanin Bauchi da wato jihar Kano da dai makamantansu. An ka kuma an yi ambaliya a wasu sassa dai har da jihar Kebbi da jihar Sokoto, duka an yi waɗannan ambaliya din. Zuwa yanzu a dakta, akwai fargaban cewar idan har aka ci gaba da samun fari ɗin nan, ko kuma mu kaddara tukun a yanzu da ake ciki, wani gudumawa ko wani ƙoƙari ko kuma menene ake buƙata, tunda yanzu an shiga amfanin gona na lalacewa, babu ruwan sama? Akwai dai matakai da wasu jihohi suka bi, suna fita suna addu'o'in roƙon ruwa da dai makamantansu, komawa ga Allah subhanahu wataala kamar yadda aka koyar addinin musulunci. Sannan kuma idan har aka tafi akan haka, menene hasashen kuma shekarar da za a zo, tun daga matsalolin da suka dabaibaye ƙasar nan a zuwa yanzu an yi wasu abubuwa wanda har ma ita minista ta fito ta ce dalilin zanga-zanga da aka yi an tafka asaran da ya kai naira biliyan 500. Dakta, me za ka iya cewa?
To, ka san mutum zai bayani a fage irin wannan sai dai iyakar gwargwadon fahimtarsa. Farko, ambaliyar ruwa sau da yawa Allah ne ke kawo ta. Galibi ambaliyar ruwa gagarima to Allah ne ke kawo ta. Akwai kuma wacce ke mutane ne suke haddasa ta. Akwai kuma wacce take inda za a ɗauki mataki tana da magani. Saura kuma aka yi maganin, in bai yiwu ba sai a bar wa Allah. Kaga ambaliyar ruwa da za ta zo ta mamaye, a taƙaice shi kansa wanda yake ganin zai iya wani abu, ya ta mamaye har garinsa har gonarsu. Kaga wannan daga Allah ne, domin ta mamaye ɗarurrukan kilomita. Kaga wannan daga Allah ne. Akwai kuma ambaliyar ruwa wacce take tana da hanyoyin da za a buɗe ruwa ya fita. Kamar misali kogunan nan, bari in ba da misali da kogin Haɗeja Jama'are. Kogin Haɗeja Jama'are shi kogi ne wanda yake ya ratsa jihohi. Jihohin da ya ratsa, ina jin wajen jiha biyar ya ratsa ko shida. To a taƙaice dai gwamnonin da suke kan wannan kogi, musamman waɗanda na fi sani na Kano da Jigawa, suna iya ƙoƙarin su kan cewar a wata ciyawa da take lulluɓe hanyar ruwa, suna yaƙi da wannan ciyawa, suna yaƙi da wannan ciyawa, suna yanke ta lokacin rani, saboda idan lokacin ruwa ya zo, ya zo ya wuce. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, wuraren da suka san ruwa yana fita ya ambaliyar Suna nemo hayoyin katafiloli, bulldozer, su wane ne, suna kawo a ainihin duk wurin da aka san ruwa yana fita, suna iya ƙoƙarin su su tare. To wannan hakan ta an sami ana samun sauƙin ruwa ta zo daga Allah. To duk wayannan abin tsallake na Allah. Akwai kuma ƙananan ambaliyar ruwa da suke cutar garurruka. Wa Abant, hukumar tsara birane, in za ta ba da fili a waje, wani filin ba a tunanin nan hanyar ruwa ne. In aka bayar wata an samu matsala da ruwa. Akwai kuma wani fili da ake rabawa shi awon igiya, gonar ka ce kawai, ba ruwanka, sai ka zo ka auna ta a taƙaice a kwari. Kuma akwai wuraren da suke su kuma suna da bola, amma ba su san ina za su je su zuba, sun sani amma dan kiwa da ganda, wai ko wannan Hausa Kano ce, na sai su zuba su a kwatoci, suna toshe hanyoyin ruwa. To wannan ne sun haɗa a birane, an yanka kwari an yi gidaje, an yanka kwari, an yanka kwari an sayar, an yanka kwari an zo kuma hanyoyin ruwa na cikin gari an toshe su. Lokaci an ga ainihin watan 4 ya kama, na biyar ya shigo, gwamnati bata ɗau himma ba, kuma 'yan unguwanni su ma da ya kamata su ɗau himma don yashe kwatoci ba su ɗauka ba. To wannan muna kiransu don su yi amfani da wannan dama su ainihin ɗauki mataki da za su kare kansu daga ambaliyar ruwa, tun daga kan masu yashe kogi suna yanke wata ciyawa wai ta kacalla wacce ake yankewa Kano da Jigawa, a to zuwa kuma masu raba gidaje a kwari, a zuwa kuma masu toshe magudanan ruwa. To lallai mu ɗauki mataki don haɗa ni a ciki, mu ɗauki matakin ganin cewa irin wannan abu mun yi abin da za mu iya yi. Ba shakka ambaliyar ruwa tana tada hankalinmu mu manoma, domin ambaliyar ruwa in ta tashi abin ba daɗi, tana shafar dubunnan ɗarurrukan mutane. Ya kamata wadda ba za mu iya ba sai Allah, to bi ta roƙon Allah ya kawo ta sauƙi, wadda kuma za mu iya mu ƙoƙarin mu ga me za mu yi. Domin a banan nan kaga Allah ya ba mu albarkar ruwan sama. Mu dai a nan a jihohinmu na nan, shakka babu mu ma daɗe rabon da mu sami damuna mai ruwa akai akai irin wannan. To wata shawara nake so in bayar, amma ba dan ina da ilimi akan shawarar ba, ni dai zan ba da ita. Ina ba da shawara, tunda masana suna iya gane kafin wata 2 damuna ta yi, suna iya gane wannan damunar watakila za ta zo da ruwa. To ina ba su da shawara, masu dam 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 da ake da su, a kafin idan aka ga an fara ruwan nan, kafin damuna ta kawo irin tsakiyar lokacin ruwa irin August ɗin nan, to ina kira ga irin wayan akwai ruwan dam din su rage shi kafin ruwan sama yayi yawa, ya zama ya ragu sanda suke rage shi, sannan ruwan da yake shiga sanda suke rage shi, su sa wani limit da suke da buƙata, amma ga
Na'am, to wannan haka yake masu kallon mu. Shirin na siyasar ma yake ne da ke samu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja.
Ƙwararru ne su?
Na'am.
In je ci gaba?
Eh, muna tare da kai.
Tun da ƙwararru ne su, ai suna ganin in dam ɗinsu ya kai haka ya yi ƙasa, lalle su bari su ya kai wuri kaza. Amma a ce ba za a rage ruwa ba ainihin sai lokacin da ruwa ya cika duniya, ambaliya ko ina, sannan kuma a ce a ɓalle dam. To wannan dam da ake ɓalle su the same time, to a nan ake samun matsala. Idan manoma suka yi kuka suka ce dan menene lokacin da ya kamata a rage ruwa muna buƙata ba a rage ba, a sai ayan ba mu rage ba karewa zai. To wanda ya ce dam zai karye, ya za ka yi da shi? Amma kaga damuna tana farawa daga June, watan 6, ko takan kare ma misali mu ce ma watan 10 ko kuma watan 9 ƙarshen sa, amma mu ce ma watan 10. Idan ta fara watan 6n nan, watan 7, ruwa da ake hasashe zai shigo za a same shi a ƙasa.
To ku masu dam sai ku dinga control, kuna sakin daidai inda duk kun ga zai yi ƙasa ku kulle na nan kashe, kun ga na gari ya shiga, in kun ga zai wuce, amma ba sai dam ya cika ya cika ina neman fashewa ba. Sannan a lokacin da same time ku balle shi. Ambaliyar ruwa a nan take faruwa, kuma wajaje da yawa, wurare da yawa da ake samun ambaliyar ruwa daga nan. A yi haƙuri, Haɗeja Jama'are, ba zagin ku nake ba, shawara aka ce mu bayar kuma ita muke bayarwa, ku yi min haƙuri. Saboda haka muna kira ka, in dai zai yiwu, in aka tashi ruwan sama inda da aka kai Julai, to su su fara rage ruwansu. In dai an yi guessing cewar damuna mai ruwa ce, kafin a ce an zo August ruwa ya tambatsa na duniya, kuma sannan a saki na dam, aiko dole a samu ambaliyar ruwa. Wannan shawara ita ce, kuma ba mu sani ba, amma ba na ba da ita ba bisa ilimi ba, na ba da ita bisa ƙwarewa. Ka san ƙwarewa daban, ilimi daban na kowane harka. To mun ba da ita akan ƙwarewa da kuma ilimi na rayuwa.
Na'am, to muna godiya ƙwarai gaske. Dakta, a daidai wannan lokaci za mu ɗan je hutun rabin lokaci, albashi don muka dawo kuma sai shirin ya ɗaura. Masu kallon mu, shirin siyasar ma'aikin da ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu cikin tattaunawa, kun ji da tana kasancewa tare da Dr. Bature Abdulaziz MON. A daidai lokaci kuma za mu je mu numfasa, alabashi don muka dawo kuma shirin sai da sai mu ce a dakace.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na siyasar mu a yau wanda yake zuwa mu kai tsaye ganin gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Dakta, barkanmu da dawowa. Tare da Yawwa, to muna godiya.
Barkanmu dai.
Dakta, bari mu leƙa jihar Kano mu je mu kalli batun wato a Sanata Kawu Samaila, inda yake cewa wato batun yawan kuɗaɗen da 'yan majalisar tarayya ke karɓa na ci gaba tare da kura a ƙasar nan, inda wani wato shi dan majalisar tarayya wato daga wato a jihar Kano kenan, So bari mu fara da cewa tsohon shugaban kasa Olusegun Obasanjo ya wato ya sake bijiro da batun yawan albashin da 'yan majalisar da ke ake nada cewa, inda ya ce ku ce inda yake ganin cewa suna tsarawa kansu karɓan albashi su da kansu. A martaninsa da Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila ya ce ba wasu kuɗaɗe ba ne kawai 'yan majalisar ke samu da har za a zama wato ko kuma zai zama wani abin cece ku ce. Ya ce kwata-kwata bai wuce miliyan 20 kawai yake karɓa ko kuma miliyan 21 a wata ba, kuɗin gudanar da harkokin ofis da dai makamantansu. Honorable Kawu Sumaila an san shi ɗan kishin ƙasa ne, ɗan kishin Najeriya ne, ɗan kishin arewacin ƙasar nan mai tsayawa akan al'amuran al'umma, domin ma iya cewa shi ɗin ma dai tun da dai daga jihar Kano ya fito ba za a yi mamaki ba, amma dai bari mu ji me dakta zai ce.
To, babu shakka ni ma na ji wannan a BBC yanda shi Malam Kawu Sumaila yake ta bayani dalla-dalla abin da yake faruwa a majalisa.
Na'am.
To, ai duk da dai ban ji sosai magana da Obasanjo ya ba, amma ka san majalisa ta faru a 1999 daga Obasanjo ta fara. Kuma Obasanjo kusan shi ne dora ta kan haka. Ma'ana wato 'yan majalisa ciwo kansu abin da suke ganin ya dace, ma'ana su ɗebi abin da suke so. Saboda haka ba wani zance da Obasanjo zai faɗa yanzu. Ni dai ɗan Patriotic Elders da nake bin Obasanjo tun farkon fara shi har zuwa yau. To ba siyasa nake ba, sai siyasar rayuwa. To ni bana sa Obasanjo a ainihin wani mutumin da zai yi wata magana ya faɗe ta ba ta da manufa.
Na'am.
Shi ana son mutum yana da tijo ko da lokaci maganganunsa za ka ji mai harshen damoci. In ka bi ta kuma canza ta.
Na'am.
Haka yake. Kuma ba ma sha'anin siyasa ba, ko sha'anin abin da ya faru wannan Kalu ɗin da aka aje aka tsare shi.
Na'am.
Lokacin ita zage-zagen nan in za ka je furicin Obasanjo sau 10, sau 7 ko sau 8 Kanu ɗin yake goyon baya. Maganganunsa kullum akan Kanu ɗin suke. Kuma ba wannan ba, maganganun Obasanjo ba a samu sauƙinsu ba sai da shishigin kada Tinubu, wato ma'ana suka ƙulla wayarin ta musulun musulun ɗin nan cewa su ba za su zaɓi duk mai suna musulmi ba. Ya ƙulla wayarin, a taƙaice wayarin ɗin da ya aiki akan Tinubu bai ci Legas ba. Shi ya sa tun da ya san ina da wannan laifin, ina da wannan fentin, ya sa kaji ya ɗan lafa. Amma dama da mu ne 'yan arewa muke yi, ai da bala'in Obasanjo yana kama ɗan arewa ga baki ɗaya. To ina jin da yanzu ma babu sauranmu. Amma waɗanda suke son su suke bin sa, watakila in sun nutsu sun tunanin za su ji kalamansa kamar na ƙwararren ɗan siyasa ne, a'a na ƙwararren, wato ni dai ban san yadda zan fassara shi ba. Dan kan fassara shi su zo ni ba ta ce dai Obasanjo wallahi ba na sa shi a layin ma shugabanni da bai zo wannan taron ba. Gwara da bai zo ba, da ya zo ya san me zai faɗa ya hargitsa taron, gwara da bai zo ba. Saboda haka ni maganganun Kawu Sumaila ina tare da su 100%. Abin da nake tare da su 100%, shi malami ne kuma ɗan siyasa, ni kuma ɗan kasuwa ne ɗan siyasar rayuwa, shi ɗan siyasar fati.
Na'am.
Saboda haka sa tun farkon farawa ma da suka kira shi yana taimaka musu a gwamnatin Buhari, kai tun ma kafin ma ya kai haka, ni ina son maganganunsa. Ni ina son maganganun wanda zai fito ya faɗi gaskiya ko da akan, tunda Allah yana faɗa mutanen da kuma ba da gaskiya Wa ku yi adalci. Ko a kanku, ko a kan yan uwanku.
Ƙwarai.
Ku tabbatar ku yi adalci. Allah shine a saman kowa. Allah shine a saman kowa. To ni shi sa a ra'ayina yake daidai, duk 'yan siyasan nan duka yanzu sun zama abokanmu, ƙannanmu gaba ɗayansu. Dan yanzu yayyen mu a siyasa ba su da yawa. Ba su da yawa. To amma dai shi shakka babu ba na son ko kwabansa, amma ra'ayinsa ina kan ra'ayinsa. Kuma ina kan ra'ayinsa. Baya gwamnati ina kan ra'ayinsa, ina gwamnati ina kan ra'ayinsa. In yi wata magana da ni ban goyi bayanta ba, sai ka ji na yi shiru, domin ɗan adam ba dama a ce kullum ka same shi a kan tara yake. Mutane suna cewa ɗan adam tara yake bai cika 10 ba. Amma a wannan ni dai ba na ganin ina tare da shi dai a taƙaice, kuma ina kiran mutane a dinga fahimtarsa, domin idan ana ɓarna, in wani mutum bai fito ya ko ana gyara, in wani mutum bai fito ya ce ana gyara ba, to ya za a san ana gyaran? Idan ana ɓarna, wani mutum bai fito ya ce ana ɓarna ba, to ya za a san ana ɓarnan? Saboda haka da ya fito ya faɗa, ba don gulma ko tsegumi ba, a dan dai a san me ake ciki a Najeriya, gyare-gyaren da ake cewa za a yi, a sa wannan ma a cikin gyara. In ya yi kaɗan, to a duba a gani. In kuma suna ɗiban ya wuce misali, a zaftare, ba su gwargwadon abin da ya kamata a ba su. Idan ba dan kar a ce kuma na fita daga wani layi ba.
Na'am.
Amma dai layin da ka tsaye da ni.
A dakta, kana da dama da zaka kawo wani abun, duk da ma dai abin da muke tattauna din ya shafi komi da komi ne.
Ya abin da yasa nake da damar da zan kawo, ka san ni da kaina.
Na'am.
Dan adam Allah ya ba shi tsaro. Kuma dan mutane suna ba shi tsaro. Dan adam kuma lokacin suna ba kansa tsaro.
Na'am.
Ba a kan ka san harshe ai shine komai.
Ƙwarai.
To ka san wani abu akwai ranar faɗansa.
Na'am.
Wani abin kuma lokacin in bai yi ba ka faɗa ba zai amfani ba.
Tabbas.
Saboda haka wannan na ja birki. Amma za mu fito faɗi abin da yake son faɗa, domin nan tashar ku ce, in Allah da Allah ya sa mata albarka.
Amin ya Allah.
Mu kuma da ɗan ragowar lokacin da Allah ya ban mana, Allah ya sa lafiya a ciki.
Amin insha Allah rabbi. To wannan haka yake. A dakta, baga wannan bari mu karkare da batun da ake cewa idan ka kalli arewacin ƙasar nan za ka ga a arewa maso yamma, arewa maso tsakiya, arewa maso gabashin ƙasar nan. Haka aka rarraba a kundin tsarin mulki, haka yake. Dakta, me za a yi domin ganin cewar an dawo da wannan yankin magana da murya ɗaya, ma'ana bawo a cire waɗannan bambance-bambance na cewar wannan ya fito daga kaza kabila kaza, na ya fito daga yanki kaza, ma'ana dai a dawo a ringa magana da murya ɗaya kamar yadda muke ganin ake a kudancin ƙasar nan? Yankin Yarbawa suna da ƙungiyoyi, ƙungiya guda ɗaya da yake magana a madadinsu. Haka yankin Ibo su ma suna da yanki guda ɗaya da yake magana a madadinsu. Wannan zanga-zanga da aka yi, aka ga arewacin Najeriya sun amsa wannan goron gayyata da har aka fito daga zanga-zangar lumana ta rikice ta dawo tashin hankali. Wannan ya ƙara kaman ya ɗan jawo wa arewa koma baya, musamman da da ake mata kallon cewar su 'yan ba ruwansu da duk wani abu, 'yan saminawa ɗana da dai makamantansu. Ban san ko dakta ya fahimci inda na dosa ba.
To, ka san tsoho ne ni, in ka jera bayani da yawa wata kila cewa da ma bari, bismillah.
Na'am.
A wato yanayinmu na arewa, mu na arewa, wato ni ina ba iyaye, mu iyaye, mafi yawan iyaye laifinmu ne, saboda ba ma sanin me 'ya'yanmu suke ciki in suna zaune a gidanmu, ba ma sanin me suke ciki in suna zaune a unguwa, ba ma sanin me suke ciki in sun je makaranta. Tarbiyyar da aka ba su tana nan ko an fidda ita? Ba ma ba su bincike in suna mu'amala da 'yan siyasa. Tarbiyyar mu tana nan wacce muka ba su, ko an jirkita ta? In an jirkita ta, mu gyara ta. Saboda haka da mu iyaye Da 'yan siyasa ta fati mun haɗu mun gurɓata Najeriya, a mun gurɓata a arewa wasu daga cikinmu, domin karbance wasu ba wani ya zaburo ya ce ai mu muna ƙoƙari. To ko kuna ƙoƙarin da an ce gudun da ba za ka kai ba kwanciya ta fi shi. Misali, ka tashi da gudu ma za a wullo ka da wani abu harbi, kawai gwara ka kwanta kai kama watakila mai abin ya a ni wancan zance da na faɗa a baya, zancen can da na faɗa a baya, zancen can da na faɗa a baya, kwa cewa da sarakuna da malamai da 'yan siyasa da sarakuna da 'yan siyasa da masu masana'antu da manoma da 'yan kasuwa, sai mun zama na cewar wato muna da taɓin alli da gwamnatocin arewa, tunda akan arewa ake magana. Mu zama muna da wani taro da muke yi, taron nan namu ya taru ya tabbatar da cewar a tsara wani constitution ƙwarya-ƙwarya cewar mun fa mun zama kara zube, me zai dawo haɗe mu? Mu fa mun dawo kaman ba komai ba, me zai sa mu dawo mu zama da martaba da kima irin tamu ta da? Wannan zama da wannan constitution da za a tsara da zai aiki a kowace jiha, jiha 19 nan, na tabbata in kowa ya sa hannu ya ba da haɗin kai, kuma majalisun jihohi tara nan 19 nan sun amince, zai zama na cewar an yi wani constitution wanda zai dawo da hankalinmu gu ɗaya, wanda zai dawo da tunaninmu gu ɗaya, wanda za mu yarda da shugabanci, wanda za mu yarda shugabannin an sa su kan su zama sufafawa, suna karyawa suna murɗewa. Ya zama na cewar shugabannin da za su zama, mutum ko ya yi daidai ko bai daidai ba, shekara biyu ne tenuwarsa. Akan ya yi daidai shi ne za a ƙara masa ya zama hudu. In dai ma ya yi daidai, ai daidan ake nema. Amma idan ba wani taro muka yi, muka yarda da cewar muka yi ƙuri'a jin ra'ayi a arewa cewar ya kamata, ya da ƙuri'a jin ra'ayin cewa ya kamata wato mu haɗa kanmu mu koma yanda arewa, yanda yamma maso kudu, gabar maso gabar take, mu zo mu fi su. Ai mu muna da abin ma da za mu ce mun fi su. Da farko ilimi da ake cewa Najeriya arewa ba ta da shi, wallahi yanzu arewa babu abin da za mu ce sai godiyar Allah na boko. Mu muna da ilimin kuma arabiya, duk wanda kake ganin bai da na boko kuma yana da na arabiya. Mu kuma muke da Qur'ani ko muke sai iri daban-daban. Amma a ce yau mun bari gaba ɗayan mu arewa ta sille ta hargitse. A cikin wayannan mutanen nake cewa a haɗo, ai na manta manya-manyan tafiya na basu a baya. Yan jaridu. Yan jaridun arewa, kaga ba dama ka haɗa wannan shiri.
Eh, an yi tuya ne aka manta da albasa.
Ko? In ka bar yan jaridu a baya ai magana. Amma su yan jaridu, so in kai wannan taro, su ne fitila, su ne fitila haskawa. Ita wannan majalisa da za a yi, a yi ta hawa uku. Waɗannan in sun ju gaba ɗaya sun zauna sun tace sun tace, su kai wa hawa ta biyu. In wannan sun tace sun tace, su kai wa babban ta hawa na uku. Ta hawa na uku nan su ma su duba su tace. Radda za a tsara littafin nan, duk majalisun ukun su haɗu, kuma kowanne ya yarda a yi wani littafin da zai jawo hankalin arewa da sarakuna da malamai da 'yan kasuwa da 'yan jarida. Na daina sa ku a baya, a baya nake. Da 'yan jarida da masu masana'antu gabaki ɗaya a haɗu a zauna a kan shawara ɗaya. Eh, lalle ya kamata mu da mafita. Amma za ka ji mu da muke manya-manyan ƙungiyoyin nan, duk shugaban da bai mana daɗi ba sai mu zage shi, kuma na arewa ne, ko mu ce matsohon banza. Yanzu wani kwanakin nan da na hira a tashar ku, shi bai san ni ba, bai taɓa gani na ba, bai san wane ne ni ba. Kana jin yadda ya dinga faɗar maganganu irin na shaidanu wanda ba su dace ba, kuma ya ce shi ma tsohon ne.
Kuma ko tun yana yaro haka yake, ban sani ba. Dan an ce in kaga mutum ina ka gan shi daidai yana yaro, to daidai yake. In kaga mutum ba daidai yake ba yana yaro, to ba daidai yake ba. Amma dai ba abokin nan nawa nake magana a kai ba. Ina nufin dai mu fidda wata mafita da ita ce za ta fidda arewacin Najeriya, mu dunkule, mu kame, mu haɗu ɗam. Amma kana ganin yanzu 'yan siyasa arewa, kana ganin yanzu sarauta ma ne ma suke dama ita ce kawai ta rage mana, ne ma suke su yi fata-fata fata da ita. Ko me in aka yi fata-fata da sarautar, ko me zai ƙara musu? Ai babu abin da zai ƙara musu. Muna kira gare su cewar duk wanda ya ji wannan, muna kira ga mu yi ƙoƙarin da za mu dawo da arewa cikin nutsuwa, cikin hankalinta. Ba bayani za a yi kawai a jarida ko a talabijin ko a rediyo ko a media ba. A aikin za a ɗauka seriously. Gwamnatocin arewa su fito da kuɗi a aiki, masu kuɗin arewa su fito da kuɗi a aiki ta ina ya kamata, matasa wa'anda aka yaba da kaifinsu su ma su fito a aikin tare yadda za a tabbatar da wannan abu. Ai na ban matasa a bayan waccan zance. Matasa su ma a sa wannan tafiya a gaya za a yi mu dawo a daina zagin mu. Na gaya ma mataimaki na ne, amma ɗan kudu maso gabar ne. Yau ɗin nan in kaga jeri da ya turo man na almajirai a group ɗinmu, na san dai sawa ya a group kowa ya gani, amma ai mu zagin mu yake. Jeri na almajirai ya fi mita 300, mata da maza, ƙanana da yara. Na san zagin mu yake, ka gani? Saboda haka dan mu kaucewa irin wannan zagi, zan turo ma kai ma ka gani. Dan mu kaucewa irin wannan, tilas fa sai mun taimaki masu tasowa a gaba, sanin kishin mahaifa, sanin kishin jama'a, sanin girman mutane, sanin darajar mutane. Za ka ga mutum shehin malami, in ba shehinsa ba ne sai ya zage shi.
Subhanallah.
Komai girman ya zage shi, komai matsayin zage shi, kuma na wannan ya zage na wannan. Haka sarauta ta ma ta kawo masaraken wannan ana waje ɗaya zagi na wancan, na wannan ya zagi na wannan. Ya Allah, ya jama'a, ina nake dosa ne? Ina muke dosa ne? Ga muku da hadis. Ya kamata ya mu nutsu ko ku nutsu, domin mu kullum na ga ma ɗan jarida, ni a hanya nake. Na riga na ci three quarter, saura one quarter ya rage. To wannan kuma daga Allah ne. Amma din da na ci three quarter, ai na san na ci ko jarraba ka ci 75%.
Alhamdulillah. Eh, da gaske.
Balle rayu.
To wannan haka yake, dakta. Gashi mun kwararo bayanai, ga kuma hali na lokaci, amma dakta, kana da minti 1 da za mu baka domin isar da saƙonka wajen wato al'umma, musamman 'yan Najeriya masu kallo. Muna baku haƙuri na rashin buɗe muku layi da ba mu yi ba, kasancewar a ga mun ɗauko bayanai kuma ga dakta yana mana bayani a dalla-dalla. Wannan shine ɗauke cinye mana lokacin. To tare da fatan za ku yi haƙuri. Bari kafin mu yi ban kwana duka, za mu ba dakta dama ko da ta minti 1 ne domin isar da saƙo ga al'ummar Najeriya.
To matasa, ina kira gare ku, wannan rana da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware muku. Dama matasa, Allah ya riga ya ware muku rana, ya ba Annabi Isa.
To a lallai ga kuma lokaci yayi, kuma sannan ga tangarɗar na'ura daga ɓangaren shi dakta ɗin. To ban san dakta ko ya sake dawowa ba. To assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To ina ganin dai za mu karkare shirin kasancewar dakta ya samu tangarɗa na sadarwa. Ko dakta ya sake dawowa? Na'am, assalamu alaikum. To a dakta bai dawo ba. To masu kallon mu, muna godiya ƙwarai da gaske da bibiyan mu da kuke yi. Idan Allah ya kai mu, za mu ci gaba a mako mai zuwa. Muna ɗauke da, to dakta, tun da ka dawo, bari mu baka minti 1 dai. A'a, bari mu baka minti 1 ha yanzu.
Saboda haka matasa, kamar yadda muke cewa future ta ku ce, insha Allahu rabbi, kar ku ce da wawa su za ku ɗauke ta, ku ɗauke ta da bin layi har ta zo kanku.
Amma ku yi ta dagewa da faɗar gaskiya, ku yi ta dagewa da yadda za a gyara, amma waɗanda shaiɗanu suke shigowa da farfaganda, ku rabu da su. Shugabannin ƙasa da suka zo ainihin suka tattauna abin da zai fito da ƙasarmu daga cikin ƙangi, shakka babu shugabanni sun yi daidai da suka zo. Wanda bai zo ba, wata manufa ce a ransa, wata manufa ce a tunaninsa. Kuma gaskiya, tun da ya sauka daga kan mulki, duk magana da zai yi cakulkuli yake wa Najeriya. Saboda haka wannan baya rasa aƙida a ransa, manufarsa a bashi ta ƙare a kansa. Kuma bayan wannan, a arewacin Najeriya, mu 'yan arewa sai mun yi hankali, sai mun yi hankali. Arewan nan muna da komai, muna da komai, amma muna barin tarbiyya. Mu iyaye mun saki tarbiyya, ba ma sa idon mu akan 'ya'yanmu.
Na'am, to muna godiya ƙwarai da gaske da dakta. Na'am. To dakta, gashi ka ƙaro bayanai kuma gashi lokaci yayi. Muna godiya ƙwarai da gaske. Za mu yi ban kwana a daidai wannan lokaci. Muna godiya da amsa gayyatan da kake a kowane lokaci da muka gayyace ka. Muna fatan Allah ƙara rayuwa albarka. Irin guduman da kuke bayarwa na tunani cewar kullum tunaninku da burinku bai wuce ku ga Najeriya ta yi kyau ba. Muna fatan Allah ƙara rayuwa albarka. Masu kallon mu duka duka nan za mu da aya a cikin shirin namu na siyasar mu a yau. Kamar da kuka sani, sunana Abdul Fattah sanar jagoranci shirin, sai kuma mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Barmir Gombe, sai kuma waɗanda suka taya shirin ya zo muku. Nake wani fatan mu tara da ku a wani mako ranar Litinin idan Allah ya kai mu domin ganin sabon shirin da misalin ƙarfe 1. Fatan mu wani lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.